Nazarta Hausa Novels.
Ƙaddarar mu kashi na 8.
Barkanku da jimirin sauraron littafin ƙaddararmu da ke zuwar muku daga tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka. Kantinki da tsamiya, kin ga mun ƙara jari. Amma da kunya in nuna kuɗin nan in ce saurayi ne ya bamu, ba zan taɓa iyawa ba wallahi. Shikenan, Allah sa musu albarka. Lokacin da suka ƙarasa gida, mama ta ƙuli iya ƙulwa. Sallamar su ke da wuya, mama ta rufe su da faɗa. Yanzu kun kyauta abin da kuka yi kenan, daga zuwa ganin lefe shine kamar an aiki bawa garin su. An aiki bawa garin su, to kun kyauta. Yanzu inda babanku na nan kun sa ni cikin matsala ko? Wata rana na zuwa ai, shi daɗi kuma musaya ne, za ku kuma zuwa tambayar wani abin ai. Ku ɓace min a gaba kafin hannuna ya sauka akan jikinku, marasa tunani kawai. Haka mama ta yi ta musu sababi akan daɗewar da suka. Sum sum ɗaya bayan ɗaya suka shige ɗakunansu suna ma juna sigina da ido. Babu da abin da basu iya magana ba, hanci, baki, ido, hannu, har ƙafa ma in suka yi ma juna magana suna fahimta. Washe gari da safe bayan sun gama karin safe suna shirin tafiya makarantar boko. Kusan kullum sai sun makara a makaranta, amma yanzu sun zama 'yan SS3, makarar sai ta ƙara zama mai lasisi a wajensu. Sai sun gama nuƙu-nuƙunsu sannan za a ɗauki hanya kafin a kai titi ma tafiyar kamar wadda ba za su taka ƙasa ba. Ni kwata-kwata na manta ashe ba a farkon satin da aka shiga SS3 ake bayar da mukami ba. Aisha ta yi dariya, lallai ma yarinyar nan Yasin yar san banza ce ke. Kin kosa ki fara cin zalin yaran jama'a, to sai ki bari lokaci yayi ki ga da sunan ki ma tukun. Duk da bakin yawo insha Allah da sunan mu a ciki. Da sunan ki dai, dan ni bana tunanin akwai nawa. Ke kika sani dai, in an baki ki ce ba kya so, ba shi kenan ba. Kowa ya banza da ɗan uwan shi suka ci gaba da tafiya har suka samu keken napep ya kai su ƙofar makaranta. Bayan an tashi daga school a hanyar su ta komawa gida, wani na zaune a gaban su, su kuma suna ta baya. Kallon shi da za su yi suka ga kuɗin cizo irin mai makalewa a kayan nan yana ta yawo a bayan shi. Suka kalli juna suka fara dariya ƙasa ƙasa. Momi ta fara ma Aisha zaurance, ga gaye har gaye kuɗin cizo ya yi mishi illa. Haka suka ringa yankar mutumin nan suna masa dariya su biyu, dan gayen ko waiwayowa bai yi ba. Irin su ne masu yi ma 'yan mata ƙarya, amma da an je ɗakunansu ko yawu ba za ka iya haɗiyewa ba tir, amma dai an ji kunya yasin. Duk da zaurance suke magana kuma ba a hankali ba, sun san ba kowa ne ke jin zaurance ba, ba ma kamar wanda ake sa masa SS ɗin nan dan ya fi wahala. Na ƙosa mu sauka in ga fuskar shi wallahi. A'a momi, kar ki ja mana masifa wallahi. Yanzu in ya kama mu ya ci uban mu fa, akwai mai ƙwatar mu? In kika ban haushi ma sai in taɓo shi in nuna mishi kuɗin cizon na bin shi, sai in ga ƙarshen tsiya. Bayan an sauke su daidai saitin shagon Baba Tsoho, gayan ya juyo fuskar nan a murtuke na kallon su, marasa kunyar ƙarya. To ku nuna min kuɗin cizon in gan shi. Shi ma yayi magana da zaurance. Kut suka hau zare idanu su kalle shi, su kalli mai keken napep ɗin da yake ta kwasar dariya. Dan shi ma sarai ya ji me suke cewa. Aisha ta kalli Momi ta mata sigina da ido, kafin ka ce me sun runtuma a guje kamar walƙiya suka ɓace mishi. A sittin shi ma ya bi su dan bai taɓa tunanin za su gudu ba. Baba Tsoho na zaune ƙofar shagon shi ya ga gilmawarsu a guje. To, ka ce abin dai da saura har yanzu dai ana nan. Baba Tsoho abin ma dariya ya bashi, yana karkaɗa kai yana dariya sosai. Abin ne duk wanda ya gani sai ya dara. Malam Auwalu, ai ban jin yaran nan za su daina tsokana ba wallahi. Abin a jinin su yake. Kaga yar farar can ba ma lafiyayya bace, sikila ce yarinyar, amma sun iya fitina in gaya maka. Baba Tsoho da Malam Auwalu suna ta kwasar dariya labaran tsiyar da suka shayi mishi lokacin baya. Sai da suka tabbatar sun kai ƙofar gida sannan suka tsaya suna haki suna kwasar dariya. Nuna shi kawai suke suna kwasar dariya abinsu. Dariya da suke mishi sai ta so bashi dariya shi ma. Allah ya shirye ku ya faɗi da ƙarfi don su ji, ya juya ya tafi abin shi. Kun ga da babbar sallah saboda ciwon Aisha ne ya hana mu zuwa, yanzu mu bari in an yi hutun Kirsimas sai mu tafi gaba ɗaya. Dan Allah Anta Hadiza ke ma ki bari sai lokacin. Shikenan Allah ya kai mu Kirsimas ɗin, daga lokacin saura wata 3 kenan. Tunda Muhammad ya koma school, Aisha suka ci gaba da soyayyarsu da masoyinta, soyayya mai tsafta da kuma kunya a ciki. Kullum faɗa mata yake yana son ta a yadda take, kuma shi bai taɓa kallonta a matsayin mai larura ba, kallonta yake mai lafiya kamar kowa. Na san kana so na Yusuf, amma ka fara gaya ma iyayenka su san wani hali nike ciki kafin maganar ta kai ga iyayena. Zan faɗa musu kuma insha Allah na san ba su da matsala da wannan insha Allah. Shikenan sai na ji yadda kuka yi da su.
Ina Momi fa? Yau ban ji ta ba sam. Tana shara ne. Oke, ki gaishe ta. Za ta ji. Suka yi sallama, kowa jikinsa a sanye. Washe gari ne Aisha ke ba Momi labarin yadda suka yi da Yusuf jiya da kuma gardamar da suka kwasa kafin ya yarda zai faɗa ma iyayen shi. Momi ta ɓata rai, "Me yasa kika yi haka, Aisha? Ni ba haka na so ki yi ba wallahi. Tunda dai ya san kina da lalurar nan ba shi kenan ba, kuma ai shi ne mai auren ki ba iyayen shi ba. Ban ga dalilin da zai sa ki ce sai ya wani faɗa ma iyayen shi ba. Kina da mantuwa wani lokacin, Momi. Kin manta abin da ya faru da mijin Anti Ummi? Har an kai lefe, an biya sadaki, an sa ranar aure, kawai ake jira ta zo. Aka fasa bikin saboda kawai ita sikila ce. Kin ga ba wani amfanin ɓoye-ɓoye. Inda ta faɗa mishi tun farko da abin ba zai taɓa zuciyarta ba kamar yadda ya taɓa ta yanzu. Yanzu a haka ma laifi na kike gani, Momi?" Aisha ta share hawayenta, sannan ta yi murmushi mai tsayawa a rai, ta ƙara da cewa, "Na san me nake yi, ni ba yarinya ba ce yanzu. Gaskiya dama ɗaci ke gare ta, so gwara mu ji ɗacin na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Banda abinki ma Momi, in na yi shiru ban faɗi ba aka zo ya ce ya fasa fa, sai kin fi kowa shiga damuwa." Yasin ta mai da abin tsokana saboda yadda ta ga jikin Momi ya yi sanyi, don har kuka ta fara. Gaba ɗaya Aisha ta sauya, kusan kullum Momi mitar ta kenan. Me ke damunta? Amsa ɗaya ce kullum, ba ko a watan rana ɗaiɗaiku ne ba ta yin ciwo. Yau lafiya, gobe babu. Dama rayuwar ta gaji haka. Aisha, me ke damun ki ne kwana biyu? Ko dai jikin ne? Yanzu kwata-kwata kin daina walwala, kuma kin ce ba abin da ke damun ki. Lafiya ta lau fa, ni kaina wani lokacin na fi son in yi shiru. Hayaniyar san bana so, kuma na faɗa maka ba inda ke min ciwo. Ko ɗazu na je makaranta fa, kuma da ni ake ta shirye-shiryen zuwa Katsina dangin babanmu. Alhamdulillah, hankalina ya kwanta yanzu. Na fi so in ganki a Aishan da na sani, please. Yanzu duk wata Aisha daban nake gani. Yau waya Yusuf, gaya mata da ni ma kullum ƙorafi na kenan, amma yanzu na ga ta canza, ta fara dawowa Aishan da ka sani. Da gaske, Momi? Da gaske ya Yusuf, dan an kusa dambatawa ɗazu ita da Anti Hadiza. Gaba ɗaya suka yi dariya suna bashi labarin abin da ya kusa haɗa damben. Sun yi nishaɗi sosai a ranar don sun kwana biyu kafin su yi irin fira. Momi, ki taya ni kular min da ita, zan koma bakin aiki na yanzu. Tsaya ya Yusuf. First time da Aisha ta ambaci sunan Yusuf kaf tun farkon haɗuwarsu. Ina ji gimbiyata, faɗi matsalar ki, in dai bata fi ƙarfi na ba, zan warware miki ita. Yayi maganar cikin zolaya yana dariya. Akan maganar da muka yi da kai ne, har yanzu ban ji daga gare ka ba. Yusuf yayi shiru, can dai ya buɗe baki kamar baya son magana. Ya dai daure yayi. Zan kira ki Aisha, yanzu lokacin komawa bakin aiki ne, ki kula min da kanki. In na kira anjima za mu yi magana. To shikenan, sai na ji ka, Allah ya ba da sa'a kuma. Aisha ta kalli Momi damuwa faranta. Na gaya miki akwai wata a ƙasa fa. Da na mishi magana sai ya nemo wani uzuri ya bani. Ke dai mu jira mu ji, tunda ya ce mu jira to mu jira ɗin. Kullum ki rinƙa sa positive tunani a ranki ke dai. Tun Aisha na mishi tuni akan maganar sai da ta haƙura ta bar zancen kawai. Tunda ya nuna mata ba komai, ta bar shi a ba komai ɗin, amma ta san dole akwai wata a ƙasa. A ta ɓangaren iyayen su kuwa dambarwa suke kwasa da su. Maman shi ta kafe kai da fata, bata wani san zancen da yake mata ba. Tunda ya furta mata ya fara son wata yarinya, ta shiga murna da jin daɗi. Inda kawai aka samu akasi da ya ce mata Aisha sikila ce. Yusuf, in zaka bar wannan zancen ma ka bar shi, ni kan ba a gidan nan ba. Kar ma ka bari babanka ya ji wannan zancen. Duk lafiyayyun yaran da ke cikin garin nan ka rasa wacce zaka tsaida sai mai larura, sam ban yarda ba wallahi. Ko a irin matan da aka lissafa ku aura, ban ji inda aka ce da mara lafiya ba. Ga dai mata iya mata a garin nan da ma kewayen garin nan, duk ba su ishe ka ba, sai ka je ka ɗauko mana mai larura. Yusuf kanshi na sunkuye, ya ma rasa ta ina zai fara shawo kan mamar tashi. Abin ya yi mishi yawa, kuma tabbas yana son Aisha so ba kaɗan ba. Mama, ki tsaya ki fahimci. Ta dakatar da shi cikin fushi da hargowa kafin ma ya karasa ita targashi. Yusuf, tun muna shaida juna ni da kai, ka tashi ka fitar min a ɗaki kafin in wanka maka mari wallahi. Ana nuna maka annabi amma kana rintsa idanu. Maza maza fita ga ƙofa kafin in sauke maka abin da baka yi zato ba. Sumsum ya tashi ya fita daga ɗakin, yana tafiya yana waiwayen maman tashi. Ita kam ta ɗauke kai, banda sababi ba abin da take. Ƙanwar Yusuf na zaune gefe tana kallon faɗan da mamar su ke yi kamar ta baki. Tausayin ɗan uwanta ya gama rufe ta. Ta san Yusuf in ya sa abu a ran shi, nan da nan zaka ga ya zabge kamar wanda ya daɗe yana jinya. Mama, dan Allah ki saurare shi, ki ji uzurin shi, ki ji uzurin shi mana. Ita kanta yarinyar abin tausayi ce, kuma auren irin su jihadi ne babba. Kafin ta gama rufe baki Maman ta wulla mata remote ɗin tibin da ke kan side drawer. Allah ya taimake ta, ta kauce da sauri. Nasiba, wallahi ki fita ido na in rufe. A cikin maganar nan akwai inda ya dace ki sa baki. Wallahi ubanki zaki ci kika kuma sa min baki a maganata. Sanni sarkin tausayi, in ya auro ta aikin tare a gidan shi zaki zama boyi boyi. Irin yaran nan masu sikila ko wanke-wanke ba iyawa suke ba, ballantana a kai ga sharar gida, wankin kaya, sauke nauyin miji, ke hatta girki ma nauyi yake zama musu. Ga larura kullum kuna zaryar asibiti, duk abin da kuka tara sai sun cinye. To ba zan zuba ido ya je abin da zai dawo yana da na sani ba. Haka mamar Yusuf ta yi ta faɗa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, sai faman huci take kamar kububuwa. Bangaren Aisha kam bai nuna mata komai ba, kuma duk hanyar da zai bi ya kauce ma wancan maganar ya yi ta, kuma ya kauce mata. Ba wai Aisha ta manta ba ne, sarai tana sane, kawai ta basar ne ita ma, don ta gama faɗa ma kanta ba wani abu da za ta sa ma ranta ballantana ya dame ta. Kwana nawa za ku in kun je? Kwana 7 baba, ai ba daɗewa za mu yi ba. Kawai sallama zan yi musu sai kuma in nuna musu ankon da za mu yi. Shikenan, Allah ya kai ku lafiya. Allah ya tsare min mutuncin ku kuma. Ku kula banda yawace-yawacen da bai dace ba. Sannan Aisha, banda zama wajen sanyi, ki rinƙa zama waje ɗaya kuma. To baba, insha Allah zan kula. Su ma sauran suka amsa mishi, sannan suka kama hanyar Katsina. Baba kuma ya juya ya hanyar kasuwa. Anta Hadiza ta kalli Aisha da Momi. Gidan Baba Lado za mu sauka ko gidan Baba Haidar? Gaskiya za mu fi jin daɗin zama gidan Baba Haidar, shi bai fiye takura ba akan Baba Lado. Haka ne, cewar Aisha da ta yi shiru tana sauraron firar Anta Hadiza da Momi. To shikenan, sai mu sauka a can ɗin. Allah ya sauke mu lafiya. Amin, suka haɗa baki wajen faɗa. Alhamdulillah sun sauka lafiya. Matar Baba Haidar ta ma rasa inda za ta saka su saboda murna. Kawo wancan, ɗauko wancan, komi dai ta aje musu. Tsabar daɗi ta ma rasa inda za ta sa su. Sun sha fira kam, sallah kawai ke tashin su, kuma su dawo su dasa daga inda suka tsaya. Bayan kwana 5 sun gama zagayen dangi da kai musu ankon bikin Anta Hadiza, suka fara shirin komawa gida dan a daddafe suka yi kwana 5 ɗin nan. Jikin Aisha san ba daɗi. Lokacin sanyi dama suna fama sosai, sauƙi sai wajen Ubangiji. A kwana na 7 suka yi magarin Katsina sallama cike da kewa. Suka kama hanyar garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Alhamdulillah sun sauka lafiya, ana ta maida yadda aka yi, suka fitar ma kowa tsarar bashi, banda Aisha da hankalinta gaba ɗaya yayi kan Yusuf. Da saurinta ta shige ɗakin su, ta duba ma'ajiyar su inda suke ɓoye abubuwan su, ta ɗauko wayar sannan ta fito ƙofar gida. Sai da ta samu ɗan bulo sannan ta zauna ta ciro wayar daga cikin hijabin jikinta. Bayan ta kunna wayar sannan ta yi dialing number ɗin Yusuf. Ko gama ringin bata yi ba Yusuf ya ɗaga wayar. Haba Aisha, ina kika shiga ban ji ki ba kwata-kwata? Yanzu sam kin daina damuwa da ni, ban san me na miki ba. Hello, kina ji na kuwa? Ina jin ka mana, ai baka bani damar yin magana ba. Ya Yusuf, kai ne dai ka daina damuwa da ni. Na ji, to ina kika shige tsawon sati ban ji ki ba? Mun je Katsina sallama da dangi. Kamar ya? Ban gane ba. To mun raka Anta Hadiza ta yi ma dangi sallama, sannan mun kai musu anko, shikenan. Ta yi maganar tana murmushi. A to yanzu na gane dai. Da kin wani ce kun je ma dangi sallama, sai ka ce har da ku za a haɗa. Shi ma ya yi maganar cikin tsokana. Nan dai suka shiririce da tsokanar junansu har Aisha ta soma mantawa da ainihin dalilin da ya sa ma ta kira shi. Gimbiyata, na kusan cinye miki kati duk saboda ɗokin ji daga wajenki. Kin fa sace min zuciya da yawa. Kashe, bari in kira ki. Na manta ban tambaye ki ba, ina momi? Ko kun bar ta a can ne? A'a, tare muka dawo. Bata san na fito ba, ai da za ta biyo ni. Yanzu ma da ta ji ni shiru za ka ganta. Yaya Yusuf, kar ka sa na ƙara manta dalilin kiran da na maka da wannan tsokanar taka. Sarai ya san da magana a bakinta tun da ya ga kiranta, amma duk wani abin da zai sa ta taso mishi da maganar da suka yi da iyayen shi baya so, shi yasa yake ta mata kwana-kwana. Abin da dai baya so ne. Yaya Yusuf, ta kuma kiran sunan shi cikin sanyin murya. Ya kuka yi da su mama? Har yau baka bani amsa ba. Ka bar ni cikin zulumi da fargaba gaskiya. Na sani Aisha, amma yau zan faɗa miki yadda muka yi da mama. Amma kafin nan ki sani ina son ki, so ba kaɗan ba, kuma insha Allah sai na aure ki.
Abin da take so ta ji kenan, gabanta ya yanke ya faɗi.
Jin zai gaya mata ɗin. Ina jin ka to. Aisha, Yusuf ya ƙara kiran sunanta cikin sanyin murya. Na'am yaya Yusuf, ita ma ta amsa cikin sanyin da muryarta ta yi a 'yan kwana biyun nan. Na yi niyyar in ɓoye miki komi har sai Allah ya bani ikon shawo kan iyayena, amma kin matsa kina son jin yadda muka yi. Dam.
Haka ta ji gabanta ya buga tun da ya fara magana, ta tsinci kanta cikin rashin sukuni. Maganar gaskiya ba wani ɓoye-ɓoye, iyayena ba su yi na'am da maganar ki ba. Farko sun yi farin ciki kam, tun da dama burinsu ne in yi aure ne ma, amma tun da suka ji lalurar ki shikenan suka rikice, wai sai dai na nemi wata baki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta maimaitawa kenan. Dama na san za a yi hakan ya Yusuf, ba komai, haka Allah ya kaddara mana. Dama duk bawa baya taɓa tsallake tashi kaddara. Na gode ƙwarai. Kar ki kashe min waya Aisha, ki tsaya ki fahimce ni dan girman Allah. Na tsaya saboda girman Allah. Aisha, wallahi ina son ki a yadda kike, kuma ina son maganar ta zama sirri a tsakaninmu har Allah ya bani ikon shawo kansu. Ya isa haka ya Yusuf, ta yi magana cikin dakewa. Mu haƙura kawai. Ban gane mu haƙura ba, me yake nufi da hakan? Ka san me nake nufi sarai. In ma baka gane ba, bari in maka dalla dalla. Kar ka ƙara kira na, sannan a shawarar da zan baka, ka yi ma iyayenka biyayya. Yardar Allah tana daga cikin yardar iyaye. Hadisi ne ingantacce. Na gode. Aisha, dan Allah kar ki min haka. Ke fa kika matsa min sai na gaya miki. Ya zaki yanke alaƙar da muka jima muna gina ta? Haba Aisha, ki ji tausayi na mana. Na miki alƙawarin shawo kan komi kafin lokacin da za a buƙaci gani na a gidanku, insha Allah. Kuma ki sani ina son ki so ba kaɗan ba. Zan kira ki anjima, ki kula min da kanki. Kit ya kashe wayar shi. Aisha na nan zaune kusan minti 10 bayan sun gama waya da Yusuf, tana son.
To, ƴan uwa masu sauraro, sai mun sake saduwa da
yi haƙuri, haƙuri, Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti samun
domin sabbin littattafanmu da zarar mun ɗora.